Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ku taya mu da addu'a cewa shugaban ƙasar Amerika ya lashe takobin cewar sai ya kawo ƙarshen ƙasashen musulunci da musulmai ta kowane irin yanayi duk da suke faɗin wannan duniya, musamman ƙasar musulman. Ya yi alkawari amfani da nukiliya don ganin bayan kowace ƙasa a ikirarin shi na cewar musulunci, na cewar sai ya ga bayan musulunci. Bayan haka kuma kimanin musulmi 2,000 da ke rayuwa a ƙasar ya kore su, kuma ya rufe babban masallacin da yake babban birnin Amerika da kuma sauran masallatan Juma'a. Duk mai kishin musulunci ya kamata ya mai da hankali don gano wasu kafafe ko kuma wasu hanyoyi da za mu iya ba da gudunmawa ko ta wane irin hanyoyi, domin kuwa wannan kamar cin zarafin musulunci ne. Yan uwa musulmi, duk wanda yake zai wannan labari ko ya saurari wannan sako, yana da kyau sosai mu tsaya mu duba, sannan mu nemi hanyoyi da ya kamata mu ba da tamu gudunmawa. Musamman babban hanyar da ya fi dacewa ga mu shine addu'a. Baya ga addu'a kuma, ga wanda suke da wasu mukamai da za su iya taɓuka wani abu, ya kamata su yi amfani da wannan dama don kawo gudunmawa ko kuma a ce ɗauki, domin wannan ƙalubale ne babba. Sannan kuma ya kamata a ce duk wani musulmin duniya ya san wannan abu da zan kawo muku a yanzu, don shine abin da ya fi muhimmanci fiye da kowanne.
Darajojin Ahlul Kitabi kashi na huɗu. Wannan shine kashi na huɗu a cikin bayanin darajoji da falalar iyalan Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam. A cikin jerin darussan zauren fiƙihu, Sayyidina Usman tsan Zaidu radiyallahu anhu ya ce, wata rana na ƙwanƙwasa ƙofar gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan wasu buƙatu, sai na ji yana cewa, wannan yayana ne kuma ‘ya'yan ɗiyata, ya Allah ina son su, kai ma ka so su, kuma ka so duk wani mai son su. Imatul Turmizi shine ya ruwaito wannan hadisi. Imamu Muslim ya fitar da wani hadisi a cikin sahihin nasa, juzu'i na 4, shafi na 1822, da kuma Imamul Turmuzi a cikin Sunanul juzu'i na 5, shafi na 128 zuwa na 129. Dukkaninsu sun ruwaito ta hanyar Abu Juhaifa, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana cewa, na kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam sai na ga lallai Alhassan ɗan Aliyu radiyallahu anhu yana kama da shi. Hakanan an ruwaito ta hanyar Imamu Zuhuri daga Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu yana cewa, babu wanda ya fi kamanni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da Imamu Hassan. Wata ruwayar kuma da Ma'amar daga Anas bin Malik radiyallahu anhu yana cewa, babu wanda fuskarsa ta fi kama da Annabi Muhammad fiye da Hassan bin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Babban malamin tarihin nan Ibnu Athir ya faɗa a cikin littafinsa cewa Abu Ahmad al-Askari ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ne ya sanya masa suna Alhassan kuma ya yi masa alkunya da Abu Muhammad, kuma wannan ba a taɓa saninsa ba a zamanin jahiliya ba. Kuma Ibnu Athir ya kawo ruwayar da ta nuna cewar Imamul Fadhil bintul Haris radiyallahu anhu, wato mahaifiyarsu su Abdullahi bin Abbas radiyallahu anha, ita ce ta shayar da Imamu Hassan radiyallahu anhu da nonon ɗanta Qussam bin Abbas radiyallahu anhuma. Sayyidina Aliyu ɗan Abu Talib radiyallahu anhu ya ce, yayin da aka haifi Hassan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce, ku nuna min ɗan nawa, shin wanne suna suka sanya masa? Sai na ce, na sanya masa suna Harbu, wato yaƙi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, bari dai sunansa Hassan. Yayin da aka haifi Al-Hussein, sai muka sanya masa suna Harbu. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku nuna min ɗana, shine wanne? Sai na ce, na sanya masa suna Harbu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.